Fabadir ila hasilin ulumi a ikhwanan, wa man yahtarim ilman wa ahluhu yuhtaram, kaza asdiqa'an sayusbahu rayyanan. Aba ragiban fillahi qurban wa zulfatan, wala tashabul mar'a wa taf'al isyanan, wala tatlubul ilma liqasdi naza'atin wa jadlin, tanazzah aw tasiru muhanan. Wasif bisdibarin hina tatlubu, la tasif bimu'jabin aw nihin, wala taku kaminan, faqad khaba man ya'ti ilayhi liyaftakhir, salasilu aghlalun tahitu mahinan. Aya hasratan law ya'lamu al-mar'u qadruhu, fa wallahi lam yarqud wa yaqra'u qur'anan. Wa tammat bi auni llahi min ghairi muhdathin, wa arju biha fi an-nasi naf'an wa mizanan. Yuthaqqilu a'mali wa jismi masahifi, wa yashfa'ani yawman yujza'u al-mar'u ihsanan. Habibi rasuli ya shafi'i Muhammadin, wa arju arani minhu qurban wa imanan. Tulaibun faqirun ragibun fi rida'ul gaffar, fi ridal gaffar, kana rahiman wa basiran wa gufranan. Wa adhantu fiha man arada bi islahin, wa in zada shay'an aw bima fihi nuqsanan, fa ni'ma akhi al-fadil wa huwa sahibu. Wala shakka anna al-insana kana fanisyanan. Shakautu ila rabbi bisu'i umrati, bisu'i umurati, sayaghfiru man kana khati'an wa insanan. Mala ya ce wa ma duna za ko? Ana gani ko? Kun san maganar da ya kare da ita akan ilimi guda biyu ne: ilimin fiƙihun addini ko sanin hukunce-hukuncen shari'a na addini, sai kuma ilimin likitanci. Waɗannan ilimomi muka ce su ne ilimomi da suke wajibi. Eh, ka san yadda za ka bauta ma Ubangijinka ko da kuma sauran hukunce-hukunce na shari'a, kaga ɗaya kenan. Sai kuma ilimin yadda mutane za su wato ainihin rayu su kula da lafiyarsu. An fahimta ko? Na'am. Yadda za su ainihin zauna su wato ainihin kula da lafiyarsu. To malam ya takaita ilimomin akan ilimomi guda biyu, amma ilimomin da suke wajibi sun kai guda nawa, malam Sharif? Na'am. Ilimin shari'a din shine ilimin fiqihu, wajibi ne, yana cikin ilimomi da suke wajibabbu. An gane ko? Ilimin likitanci wajibi ne shi ma a gari a samu waɗanda za su tsaye su koyi wannan karatu domin al'umma yadda za ta iya kare kanta, ko ba haka ba ne, za ta iya kanta magani. Sannan ilimin kasuwanci shi ma wajibi ne, malam Sharif, ko ba haka ba ne? Shi ma wajibi ne. Ilimin kasuwanci shi ma wajibi ga al'umma, ko ba haka ne? To waɗannan abubuwan duka wajibi ne a gare mu baki ɗayansu, kuma kowanne suna da mahimmanci a cikin al'umma. Kuma al'umma ba za ta tsayu ba, ta zama ta tsayu da kanta sai da waɗannan abubuwan guda uku. Ilimin addinin ta zama ta san addininta, sun waye ta fuskar addini. Sai ilimin abin da ya shafi likitanci ya zama za su iya wa kansu komai ba sai abokanan gabansu ba. Sannan kuma sai ilimin sana'a, idan suna da wayewa ta fuskar sana'o'i, za su iya saye da sayarwa, za su iya creating ɗin wani abu kuma su amfanar da shi, ya zama za a iya amfani da shi, za a iya sayarwa, duniya za ta yi amfani da shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a yau mu mayar da hankali a kansu. To sai ma da ya ce duk ilimin da ba wannan ba, wa ma duna za wahayin wahaya. An gane ko? Duk wanda ba waɗannan ilimin ba, bi bulghatin majalisin, kawai wani guzuri ne na zama, na gurin zama, kai dan wani ilimi ne dai da za a abin nan da shi. Duk ilimin da ba ilimin shari'a ba, Ko ba ilimin sana'a ba, kamar boko duk ya shiga cikin ilimin sana'a ai, ko ba haka bane? Domin shi ilimi ne duk wanda ya ga yayi shi dama ilimi ne na sana'a, ya samu gogewa ta da zai iya wani abu. Zai wahala ya ga mutum da ya ce shi kawai don Allah yake yin bokon nan. An gane ko? Eh, ilimi ne shi ma na sana'a, sai dai in an yi shi kuma ba za a ce babu lada a ciki ba ko? Kamar duk wanda ya ga yana koyan tela, ba zai ce kawai yana koya ne don Allah ba, yana yi koya ne don ya iya, shi ma ya riƙa me, ya riƙa ɗinkawa, shi ma ana biyan shi, shi ma da ya zama ya iya. To sai mala ya ce duk ilimin da ba waɗannan biyun ba a tashi fahimta, to wannan ilimin ya zama kawai wani guzuri ne na gurin zama kawai. An gane ko? Fabadir ila hasilil ulumi, yace ka yi gaggawa zuwa ga haɗuwa da ilmomi a ikhwanan. Mun gane ko? Wato ainihin ya kai dan uwa, a ikhwanan ɗin yana nufin ya ikhwana, ya ku yan uwana. An gane ko? Hamzatul istifham ce. Sai ce wa man yahtarim ilman, duk wanda ya girmama ilimi, wa ahlahu, da ma'abota ilimi, yuhtaram, shi ma za a girmama shi. An lura? To a muƙabilin su fa, kaga duk wanda bai girmama ilimi ba, bai girmama ma'abota ilimi ba, za a girmama shi? Ba za a girmama shi ba. Da haka ana son ka girmama ilimi, ka girmama ma'abota ilimi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, ka girmama shi. Hadisi ya tabbata, annabi yana cewa inna min ijlalillahi ikrami dhi shaybatil muslim. Sai ya ce me? Wa hamilul qur'an. Ina daga cikin girmama Allah, ya zama wani a fahimce yana girmama Allah, a ga yana girmama ma'abocin furfura. Duk wanda Allah ya bashi furfura, ya zama kana girmama shi a matsayin wannan dattijan takan da Allah ya bashi. An gane ko? Wannan girmama masu furfura daga cikinmu kamar girmama Allah ne. Wa hamilul qur'an, da kuma girmama wanda suke ɗauke da qur'ani a ƙwaƙwalwarsu. An gane ko? Wanda Allah ya bashi qur'ani a kan shi, ya kai a girmama shi ko bai kai ba? To in ka girmama Allah ne, saboda yana ɗauke da al'amarin Allah ne. To da haka wa mai yahtarim ilman, duk wanda ya girmama ilimi, wa ahlahu, da ma'abota ilimi, yuhtaram, shi ma za a girmama shi. In ka wulaƙanta su, zaka wulaƙanta. Kun ga abin da ya faru Abdul Jabbar kenan. Ya wulaƙanta kowa, ba wanda ya girmama shi duk duniya, in ba shi ba ba kaza. Kun ga ƙarshe abin da ya same shi, an haɗa shi da yara ƙanana. Ɗayan fa Malam Kabiru Bashir, sa'a Malam Sharif ne, shekara 34. Ka gani? Wallahi, amma ya bashi wannan wutar idin kashin ruwa da hannun hagu. Wallahi mala, kaga bala'in da ya kusa mutum isha ruwa da hannun hagu, ai ba na wasa bane. Wallahi, wallahi. Kuma kun san abin da iya abin da a haska ne, roba ɗayan nan da kuga ya sha da hannun hagu, sai da ya sha robar ruwa 11 fa. Wallahi tallahi. A iya wacce ake kiyayewa a irga, ya sha ruwa leda 14, 11, wadda masu kiyayewa su kiyaye a zaman nan kawai. To ba sai ga yana ta zuwa ba? Na gani? Kaza asdiqa'an, haka nan kuma ka girmama wato ainihin abokanan karatu. An gane ko? Abokinka na karatu shi ma ka girmama shi, saboda za a taho ne duk gashi nan muna karatu, amma baka san me Allah zai mawana ba nan gaba. Da ka girmama shi. Yanzu ga su Malam Abubakar nan, duk tare muke karatu da su Malam Sharif, amma ga yanzu duk sun zama malaman mu. Ka gani? Yanzu Ustaz Habu na sha bashi tilawa, ya bani tilawa. Haka muke zauna lokaci kusan shekara yanzu kusan 10 ne fa muke magana magana. Da haka ku riƙa girmama abokananku na karatu, domin baka san me rayuwa za ta yi ba. An gane ko? Da yi ka zo ka nema karatu a gurin shi ko ya nema a gurin ka, ku riƙa girmama junanku. An gane ko? Sai ya ce me? Ina ne? Sai ya ce sayusbahu rayyanan. An gane ko? Idan kana girmama abokanan karatu, zaka waye gari rayyanan, wato ainihin mai tarin ilimi mai yawa. Iliminka zai yawaita kuma zai yi albarka. Saboda idan kana girmama abokanan karatunka ko akwai abokin karatunka da yana da wani ilimi, wani abu wanda kai baka da shi. Don ka'ida duk kaga mutum ya karatu, ya karantu, to zai karatu a gurin wanda ya fi shi, zai karatu a gurin wanda yake daidai da shi, har wanda yake ƙasa da shi ma zai karatu a gurin shi. Saboda gwargwadon yadda kake ganin ka ɗauka kaza, to akwai wanda yana da hasken da ilimin da kai baka da shi. In baka sa girman kai ba ka girmama shi, zai riƙa fito da abubuwan da zaka yi ta amfana da su. An fahimta ko?
Su amfane ka, su ƙara maka ilimin ka yi albarka. An fahimta ko? Amma in ya fahimci baka girmama shi, kana wulaƙanta shi, in ku haɗin dai ba firar duniya ba, ba zai mayar da ku firar karatu ba, dan baka girmama shi, kana ɗaukar shi ba kowa ba ne. Da haka yana da wasu abubuwa na fa'ida sai ya ƙyale ka. Sai me? Sai ya ce a yara giban fillahi qurban wa zulfatan. Sai ya ce a yara giban, ice ya kai ɗalibi, kai zama mai kwaɗayi fillahi, a cikin Allah, ka zama mai kwaɗayi wajen Allah Maɗaukakin sarki, ƙurban, kwaɗayin wato samun kusanci, wa zulfatan, da kusanci, duk ɗaya ne. An gane ko? Ka zama kullum kana mai fata na samun kusanci zuwa ga Allah. Wala tashabul mar'a, kada ka kuskura kai abota da wani mutum. Wala taf'al isyanan, kada kuma wato ainihin ka aikata laifi. Kada ka yi abota da mutumin da ilimi ba a gaban shi yake ba, zai haifar maka da kasala kamar yadda muji a baya. Wa taf'al isyanan, kuma zaka aikata babban laifi. An gane ko? Dan mun ji ko ana ahalari baya halatta ko wala yahillu lahu suhbata mai fasiqin, bai halatta ka yi abota da wanda yake fasiki. To malam sai ya ce wala tatlubul ilma, kada ka zama mai neman ilimi li qasdi naza'atin, dan neman jayayya. An gane ko? Wajadilin, jayayya duk ɗaya ne shi ma, musu da gaddama. Kar ka zama kai kana ilimi ne dan jayayya, a ɗauko matsala a yi ta gaddama a kanta. An gane ko? Kar ka zama haka. Ka sa ko wanda kawai da wannan dan a tada ƙura, yan tada ƙura ne duk duniya ka ji suna kaza. An gane ko? To ƙarshe sai mutum ya koma kuma nadama. Tanazzahu, an gane ko? Ka tsarkake iliminka, ka nema don Allah, ka yi don Allah. In ba haka ba, au tasiru muhanan, za ka zama mai maha'inci ko wulaƙantacci, za ka zama wulaƙantacci. Wasif bisɗibarin, ka siffanta da haƙuri. Mai ta'alimi ma ya faɗi wannan ko? Da ya ce zika'un wa hirsun, sai ya ce wasɗibarin. Da haka wasif, ka siffanta bisɗibarin, da haƙuri, hina tatlubu, lokacin da kake neman ilimin. An gane ko? Ka siffanta da siffa ta haƙuri, dan in ba a haƙuri ba zai yiwu? Wallahi ba zai yiwu ba. To ba wai ilimi ba, duk duniya duk abin da baka yi haƙuri ba, wallahi ba za ka samu ba. Annabi ba cewa ikai anna ma'an nasara as-sabr, a tare da haƙuri, a tare da nasara kai haƙuri. In baka yi haƙuri ba, za ka taɓa nasara ba a komai, komai a rayuwa. Yanzu da ana wani abu ko babu ne, in baka yi haƙuri ba haka za ka dawo a babu. An gane ko? To da haka dole haka za ka yi haƙuri har ka samu. Tasiru la tasif, kada ka siffanta bi mu'jamin, mai jiji da kai, autihin, ko mai girman kai, duk su ma ma'anarsu ɗaya. An gane ko? Kada ka zama mai girman kai, mai takama wajen neman ilimi, mai isa. An fahimta ko? Ka saukar da kanka ƙwarai. Wala taku kaminan, eh, wala taku kaminan, kuma kar ka zama mai ɓoye ilimi. Mai ɓoye ilimi. Yanzu wannan abin kun ga dai mu can ma wani bawan Allah ya je, abokinmu ne ya rubuta, ɗalibi ne ƙarami, abokinmu ne, abokin karatunmu ne ya rubuta. Gashi nan mun zo muna karantarwa. Kuma nan wajibi ne yanzu daga lokacin da ka ji wannan karatun, kai ma ka samu ka karantar da shi. Ina daga cikin amanar ilimi. Da yawa ɗaliban ilimi sun kasa gane wannan. Ina daga cikin amanar ilimi fa, duk hadisin da malami ya fassara maka yanzu shi ya soke amanar Allah akan ka. Ko da kai kaɗai ya karantar, kai ma yanzu ya zama wajibi a kanka ko mutum guda ka samu ka karantar, ka sauke amanar da take kanka. Dan annabi cewa iballigu anni walau aya, ba sai an tara ilimi ake karantarwa ba. An gane ko? Ya kamata mu lura da wannan. Amana ne ilimi. Duk ilimin da ka taɓa ji amana ne ka jiyar da shi. Kar ka zama mai ɓoye ilimi in dai ba dalilin ɓoyen ta kama ba. Faqad khaba, haƙiƙa ya taɓe, mai ya'ti ilaihi, wanda ya zo ga neman ilimi, liyaftakhir, dan ya mene? Alfahari. A ce ka rasa abin da zaka nema dan alfahari sai ilimi, ya riga ya taɓe, ya yi asarar duniya da ta lahira. Ka nemi ilimi don kai alfahari. An gane ko? Hada ce wannan ya riga ya taɓe. Kar ku kuskura, mu tsarkake niyoyinmu. Salasilu aglalun, an gane ko? Tahitu mahiban mahinan. Salasil wa salasila ko Salasila wa aglalan, salasila liyaftakhira ko sai ce salasila aglalun. Idan kai ilimi da takama da girman kai, taɓewar da mutum zai samu akwai salasil. Me salasila? Zai samu ɗau, za a ɗaure shi da mene? Sarƙoƙi, aghlal da kuma me? Kun yi shiru. Dukkaninsu sarƙoƙi ne, an gane ko? Sai dai salasil sai zama sarƙa da ake ɗaure wa mutum hannu da ƙafa, amma aghlal ita kuma babbar sarƙa ce da ake ɗaure mutum kamar igiya, wanda za a ɗauro ta tun daga sama har ƙasa. An gane ko? Babbar igiya kenan ta ƙarfe, ta yadda dai ba wani gurin gudu ga mutum. Tahitu, za a ɗaure shi mahinan, yana me? Yana wulaƙantacce. Allah shi kiyaye. A ya hasratan law ya'lamu al-mar'u qadruhu fa wallahi lam yarqud wa yaqra'u qur'anan. A ya hasrata, malaci ya kai ciwo, ya wannan girman asara, law ya'lamu al-mar'u, inda mutum ya san qadruhu, ai da a ce mutum ya san darajar ilimi, an gane ko, da kimar shi, da a ce mutum ya san matsayi na ilimi, fa wallahi, na rantse da Allah, lam yarqud, da mutum bai yi bacci ba. Da mutum ya san darajar ilimi, da bai yi bacci ba sai ya ɗau wani abu na ilimin ya karanta ko ya duba. Wa yaqra'u qur'anan, kuma da ya karanta alqur'ani karantawa. Wa tammat, to karatu ya ƙare ko? To wannan ita ce risalar malam. Sai malam ya ce wa tammat bi aunillahi, ya ce ina cika wannan risala tawa da taimakon Allah maɗaukakin sarki, min gairi muhdathin, ba tare da wato ainihin taimakon wani ba, ko wani jiyarwa ba, ko wani mai taimakawa ba. Wa arju biha, kuma ina kwaɗayi da wannan rubutun nawa, fin nasi, a cikin mutane, naf'an, ya amfanar da su. Allah ka amfanar da mu. Wa mizanan, kuma ina fata wannan saƙo nawa ya zama mizani na awo, yuthaqilu a amali, wanda zai nauyaya ayyukanmu, wa jismi, i nauyaya jikkunanmu, masahifi, da kuma takaddunmu. Mun gane ko? Wa yashfa'uni, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya cece ni, yauman, a wani yini da yujza'u mar'u ihsanan, da ake sakawa mutum da kyautatawa. An gane ko? Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Habibi, ya ce kuma masoyina, rasuli, manzona, ya shafi, kuma mai ceto na, Muhammadun, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa arju, ina fata, ina kwaɗayin arani, ya ganni minhu, ya ganni minhu, daga gare shi ko, ƙurban, na zama daga manzan Allah na samu kusanci. Mun gane ko? Wa imanan, kuma na samu imani. Tulaibun, sai ce wani ƙaramin ɗalibi ne. Kaga kalmar tulaibun ita ma tasgiri ne ai ko? Ɗan ƙaramin ɗalibi kenan. Faƙirun, kuma talaka. An gane ko? Raghibun, mai fata kuma mai kwaɗayi, fi rida'il gaffar, ina fatan gafara ko yaddar algafaru, Allah mai rahama mai gafara. Kana rahiman, kuma wannan algafaru ɗin ya kasance dama mai jin kai ne, wa basiran, kuma mai ganin ayyukan bayi ne, wa gufranan, kuma mai gafara ne wa su bayin. Wa azantu fiha, kuma ina yin izini, an gane ko, ina sanarwa, fiha, a cikin wannan rubutu nawa, man arada bi islahin, wanda yake nufin maslaha, wa in zada shay'an, in na ƙara wani abu, aw bima fihi nuqsanan, ko kuma abin da a cikin shi akwai tawaya, minus, an gane ko, fa ni'ima akhil fadil, madalla da aboki wanda yake mai falala, wa hawa sahibun, mun gane ko, kuma wannan shine ma aboki. Wala shakka, abin da malai yake nufi, idan ka ga wani kuskure ko kuma wani tuntuɓe inda malam ya ƙari ko ya rage, to madalla da wannan ɗan uwa da ya kawo gyara ya ankaras, an gane ko. Wala shakka, ya ce babu kokwanto, annal insan, shi mutum, kana, ya kasance, fanisiyanan, Mai mantuwa ne. Shakautu ila rabbi, ya ce na kai kuka zuwa ga Ubangiji na, bisu'i umurati, ga mummunan rayuwata. Wannan da tawazu ne ko? Sai yaghfiru, Allah ya gafarta, da sannan Allah zai gafarta ma man kana khati'an, wanda ya kasance mai kuskure, wa insanan, kuma wanda ya kasance wa dan adam ne, bisa ka'ida kullu bini adam khata'un wa khairu khata'un atawabin ko? Dukkan dan adam mai laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi daga cikin ɗayan annabi Adam su ne waɗanda in sun yi kuskuren suna tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya yafe mana, ya sanya albarka a cikin wannan risala ta malam wadda ya mata take da wato ainihin a nuniyatu tullab fi ma'arifati tariqi sawab, mai baiti 30 da ainihin huɗu. Muna roƙon Allah ya sanya wa malam albarka a rubutunsa. Mu da makaranta mu fassara abin da makaranta na daidai, Allah ya ba mu lada a cikin shi. Wanda mu yi a bisa kuskure kuma, Allah muke roƙo ya yafe mana, ya gafarta mana. Allah ya datar da mu. A wannan taro ina muku fatan alkhairi da addu'a Allah ya muku albarka da ni baki ɗaya. Allah ya ƙara wa malamanmu baki ɗaya albarka. Allah ya ƙara mana gudunmawa. Allah ya taimake mu akan ayyukanmu, ya mana jagora a cikin wato ainihin karance-karancen mu. Allah muke nema ya sanya mana ikhlasi ayyukanmu. Insha Allah akwai jawabi da malam zai yi na rufewa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah, kai mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karon farko muna gode ma Allah da ya ba mu iko da dama na halartar wannan karatu na babban malamin Malam Usman Albayan. Sannan karo na biyu muna gode wa malam da ya ba mu lokaci har kuma ya ba mu littafan da za a zo a karanta, kuma an karanta, alhamdulillahi. Karatu ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Abin da zan ɗan ja hankalin ma taƙaice shine, kun ga takardar da aka karanta ta ɗaliban ilimi ce ko? Kwaɗaitarwa, zaburarwa, jajirtarwa a kan me? Neman ilimi. Wanda ɗan adam ko ba a zo an mai wannan amma ya kamata ya gane ilimi fa yana da daraja. Ko ba haka ba ne? Ku lura da kyau, an samu fifiko tsakanin ɗan adam da mala'iku, ko ba haka ba? Ɗan adam da aljanu da me? Da ilimi ne. Ilimin nan Allah ya kalla, ya umarci mala'iku da sauran halittu na lokacin su yi sujada ga babanmu annabi Adam. In ba dan wannan ilimin ba, in ji malamai, Allah ba zai mala'iku umarni su sujada ga annabi Adam ba. Kuma a kan ƙin yin biyayya ga wannan umarnin da aka yi a girmama mai ilimi, ƙin yin biyayya ga umarnin yasa aka tabbatar da wani a gidan wuta, a tabbatar da la'ana a kan shi, shine Iblis. Abun da Allah ya ce ya abu kaza, dan wane ya kaza sai ya ƙi, sai ya samu tabbatuwa a gidan wuta, ba ranar fitowarsa daga gidan wuta. Saboda haka jan hankali da zan mana shine, wallahi wannan ilimin da ake ta cewa ai ilimi, ai ilimi, ai ilimi, ai ilimi, ni in na ce ai ilimi a dage da karatu, wallahi ba wani ilimi nake in ba wannan na Ƙur'anin ba. Me yasa? Kuma ina ga in na faɗa kamar ilimi ba shari'a, saboda a yanzu shine za ka samu ilimin da mutane da yawa wallahi ba su damu da shi ba. Za ka ga mutane na rayuwa kwata-kwata babu ilimi a gabansu na me? Na addinin namu. Kuma duk abun da kake cikinsa, matuƙar baka san meye wannan abun da kake ba, wallahi mai sauƙi da ka karya shi. Saboda ka nan gaba idan an ce wanda za su rusa musulunci mu ne nan, wallahi ba abin shakka ba ne, ba ma wani mamaki. Me yasa? Ilimin namu na addini namu mu san shi ba, ba mu san wajibi ba, mu san sunna ba, mu san mustahabbi ba. To nan gaba idan mun taka sunna ko wani farali na addinin mu, ai ba mamaki dan ba mu san shi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abu na farko da za a fara ɗaukewa a duniya shine al'ilmu. Alama ta tashi alƙiyama, za a zo lokacin da wato za a ɗauki ilimi, ko Allah ya sai za a ɗauki ilimi ta hanyar ɗauke malamai. Malaman waɗanne irin malamin? Malaman Allah. To saboda haka ina jawo hankalin mu ƙwarai da gaske akan jajircewa da mai da hankali akan karatu addini. Malamai kullum suna faɗa na boko, in kana karatun boko za su ka dage za ka yi English, ka dage za ka yi mathematics, ka dage za ka yi kaza, ka dage kana da basira. Suna zaburar da ɗalibinsu, ko ba ka bane? Amma saɓanin haka, mu malamanmu na addini, kan ka ji wani ya ma maganar ka dage akan ka iya Ƙur'ani, haka sai a wata ne bai gaya ma haka ba, sai a wata. Hasali ma malaman addini maimakon zabar da mu akan addinin, su ma zabarar da mu suke akan karatun boko. Ba fa haramun bane a boko, ko haramun ne? Ba haramun bane, amma tun da yanzu kowa ya raja a ɓangaren wannan ɓangaren, to suwa za su riƙe shi nan gaba? Shi yasa abun da yake bani takaici, ban haushi, in ka kalli malaman da muke da su, ba ne karkaɗe mana ko ina, mafiya yawa sai ga wallahi da za su kwanta su mutu ba su na magada a gidajensu, a gidajensu ba su da magada. Allah ya taimake mu. Ilimi yana da daraja malamai. Ƙur'ani da hadisi duk sun yi mana wannan bayanin, ko? Saboda darajar ilimi, Allah Ƙur'ani ya ce wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, sai sai me? Wa qur rabbi zidni ilman. Kun ga akwai dukiya, akwai gidaje, akwai motoci, akwai kaza, komai a duniyan nan mai yawa, amma Allah bai ce da manzo Allah roƙi ya ƙara ma kaza ba, a sai roƙi ya ƙara maka ilimi. Inda a ce ilimi bai da daraja, to ba za su yi annabi roƙi ya ƙara mai ba, ko ba ka ba? Sannan ilimi, mai ilimi ne fa Allah ya tabbatar da mai ilimi shine mai tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Masu tsoron Allah a bayin Allah su wane ne? Masu ilimi ne. Shi kanshi abin da Allah ke bayyana Qur'ani, ya buga misali kaza, ya buga misali kaza, ya kawo misali kaza. Allah ya ce ba masu gane wannan misalan da Allah ke bugawa illa al-alimuna wa ma yaqiluha illa al-alimun. Shi yasa Allah sai hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wanda ke da ilimi da wanda bai da ilimi, don Allah za su yi daidai? Ai ba zai yi ba. Wanda yake ilimi ya bambanta da wanda bai ilimi ba. To bayan mun yi ilimi jama'a, wallahi abu na biyu da ke kanmu shine aiki da ilimi. Aiki da ilimi. Kun gani ilimin gashi an gaya mana adabu.